Makocin kan nan ka san maybe watakila ragunan da ya yanka ma ya fi naka yawa. So in zai yiwu ka ɗaura wannan naman, ko ka sa a soya maka, ko a ɗanyen shi ko a soye, ka gyaggyara, ka gyaggyara, ka bi duk titi ma, shin random people ma a titi ka gansu, kai ta mimika kawai. Shi wannan ma fi lada tun da baka san wa ka ba ba.
Hajiya Bilkisu Malali kenan, wacce take uwa, sannan kuma tana daga cikin masu fashin baki akan al'amuran yau da kullum. A yau da take Alhamis, wanda ita ce 28 na watan 5 shekara ta 2026, wanda ya zo daidai da 11 na watan Zulhajji, wanda a wannan rana shine rana na farko bayan gabatar da ibada na bikin sallan Idi babba. Mun ziyarci wannan uwa a daidai lokacin da ake ci gaba da ziyarce-ziyarce, inda muka tattauna da ita. Ta yi jan hankali ne ga matasa, musamman a irin wannan lokacin da ake gudanar da shagulgulan bikin sallan Idi babba, tare da jan hankali ga iyaye akan ya kamata su kula musamman wurin ziyarce-ziyarcen da 'ya'yansu suke yi, sannan kuma su yi taka tsantsan. Ga zantawar tamu da wannan uwa.
Sunana Hajiya Bilkisu Malali. Zumunci yana da daɗi. Zumunci abin yi ne. Shi ladan zumunci ma Allah ya bar ma kanshi ne. To wani lokaci mutane saboda yanayin aiki ba ka samun lokacin da za ka je ka ziyarci 'yan uwa. Amma lokacin sallah wani lokaci ne wanda za ka ji wani irin nishaɗi da jin daɗi, because a lokacin ne za ka ga mutanen da ka daɗe baka gansu ba. A lokacin ne za ka samu lokacin kanka, ka je ka ga 'yan uwa, ka gaida 'yan uwa da abokan arziki, a ji daɗi, a yi raha, a yi zumunci, a ji daɗin dai. Ni in fact lokacin sallah wani lokaci ma sai ka ga ma abun ya zama jin daɗin ma sai ya zama overwhelming. Daɗin ma ya maka yawa saboda za a zo maka, kai ma za ka je. So daɗin shi na daban ne lokacin sallah. Yaran nan kamar ranar sallah, idan ka saki ɗanka sakaka kan ba restriction, abin nan ba wani restrictions, me ne ake kira da Hausa? Ba
kulawa ko ta
Ba kulawa, baka kula ba, baka san a'a da wa yake bi ba, da wa yake yawo da su ba. So at the end of the day sai ka ga yaro ya shiga wani yanayi. 'Ya'ya mata automatically su ma mun sake su saboda muna tunanin lokacin sallah ne, ai yaro a bashi ya sakata ya wala. To still muna da laifi iyaye, because ko lokacin sallah ne ya kamata mu sa ido akan 'ya'yanmu, mu ga wane irin shiga suke yi. Ai lokacin sallah an san sallah ne musulmi ne, kuma a wannan lokacin ana son dan musulmi duka ya sa kaya na abun nan. Ko lokacin Christmas, iyaye na gari ba su son su ga 'ya'yan suna dressing na banza, ai askin banza, a sa uwar gida ta yani kwabewa, a sa rigan banza. Wata ma yanzu tunda akwai hijaban nan da ake sawa da yake har ƙasa, a ciki baka san me, wata ma ba komai a cikin jikinta. To iyaye ya kamata, ina kira gare mu, mu sa ido akan 'ya'yanmu. Shi fa ice tun yana ɗanye ake tankwara shi. Idan ya bushe, in ka ce za ka tankwara shi, sai dai karye. Iyaye mu tashi a tsaye, mu kula da 'ya'yanmu, mu riƙa bibiyan da wa suke mu'amala, da wa suke yawo, da wa suke abokantaka, me suke ciki, a suke ciki. Idan 'yarki za ta fita ko ɗanki zai fita, ki kula me wani irin kaya ya sa, kuma ki ta bibiya, ki ta bibiya. Don wani lokaci kamar ni ina bibiya, akan ce na cika sa ido akan yara. Na ce to mu ma iyayenmu haka suka yi mana. Don inda ba su sa ido akan ba, watakila mu ma san me za mu zama. Amma yanzu kuma lokaci still ya zama cewa iyaye muna nuna ma 'ya'yanmu so, ba mu damu da me suke, duk abin da ɗa yake so kawai suka ce a zamani ne, a bar shi yayi, lokaci ne, zamani ne. It's not right, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ai Allah ya baka kiwo ne, ranar gobe kiyama Allah zai tambaye ka ya kai tafiyar da wannan abin da ya baka kiwo. Ba dabbobi ake kiwo ba.
Mama, bari mu kalli tunda yanzu ana lokacin layya ne, lokacin da kusan aka yi hasashen cewa an fi wadaƙa da nama.
Ƙwarai kuwa.
Akwai wani al'ada da ɗabi'u da muke da shi wanda idan mutum ya samu damar yin layya ko ya dafa abinci, sai ki ga ana exchanging, wato ni ka ɗauka ka kai ma wani wanda yake da shi, wannan ma ya ɗauka ya kai ma wani wanda yake da shi.
Bayan ka kawo mun na kawo ma, bayan akwai wasu mutanen da suke kwance watakila ba su samu daman ɗanɗana wannan nama da aka ci ko wani abu ba. Ya kika kalli wannan ɗabi'ar namu?
Wannan abin da kake magana al'ada ne tun zamanin da. Amma a musulunce baya ciki. A musulunce wanda yake buƙata shi ya kamata ka ba mawa. Amma mu a al'adan Malam Bahaushe, ranar sallan nan kai abinci da 'yan uwa da abokan arziki da maƙota za ka babba da abinci. Wannan a al'adance na Malam Bahaushe kenan. Ba wai exchanging ba ne, a'a, kaman al'ada ne. Ka girmama maƙocinka ne, ka ɗauki wannan abin da kake da shi ka kai mishi. Ko lokacin azumi akan yi haka. Maybe a ce ni na yi ƙosai in aika ma maƙota na, a'a ta yi fanke ta ɗan turo min. So duk wannan aikin al'ada ne, ba na addini ba ne. Amma a addinance ya kamata wannan naman nan da abincin nan da muka dafa mu kai asibitoci, mu kai ma gefen da mabukata suke. A je ko da a take away park aka yi ana rarraba ma jama'an Annabi. Wannan ladan shi ya fi maƙotan da muke ba. In za mu gyara mu mai da shi ya kasance maƙotan nan namu tun da suna da shi, mu ba mabukata. Don kamar ni yanzu ma a gaskiya na daina wannan ba ma maƙota ɗin. Na fi ba da, ko zan ba maƙota sai dai maybe a ce masu gadin su, masu irin ma'aikatan su, irin mabukata dai in fact su muke ba. Don gaskiya ba mu irin kai abinci ko irin abin nan, da ana yi, da muna yi. Amma a gaskiya yanzu ba mu. Mutum ka faranta mishi rai, ka faranta ma wani rai, ladan shi na daban ne kawai daban.
Mama, ki gaishe da mutum biyar albarkacin wannan sallah.
Ina miƙa godiya na da Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bani aran rai da lafiya har na ga wannan sallah. Kuma ina roƙon Allah ya ƙara min lafiya da yawancin kwana in ga na baɗi, baɗin baɗaɗa. Allah ya ƙare mu da lafiya. Ina gaida mai gidana, ina Allah ya ƙara mishi lafiya da yawancin kwana. Ina gaida ƴaƴayena, ina gaida surukaina, ina gaida ƙannena da iyayena da ƴan uwa da ƙawayena, abokan arziki, malamaina dukka kowa da kowa. Ga malam ma, malam Islamiyya nan kusa, Malam Zakariya, wakilin Nariya, ina gaishe shi, ina gaishe shi ma. Ina gaida kowa da kowa da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya.
Masu iya magana kan ce idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Sannan matasa, wannan babban ƙalubale ne gare ku. Da fatan za a yi taka tsantsan a irin wannan lokacin da ake gudanar da shagulgula na bikin sallar Idi babba. Sunana Abdullahi Musa Sogiji nake cewa mu tara a shiri na gaba.